Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kama ku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa ana neman waɗanda suka fitar da dala miliyan 6 da sa hannun bogi na Buhari. A gefe guda kuwa an sami aukuwar haɗarin motocin Dangote da wasu motoci a garin Jos. A labaran ƙetare kuwa 'yan tawayen Sudan sun ƙwace kudancin garin daga hannun RSF. Da ƙarshe muna ɗauke da labarin wasanni inda za ku cewa Man United da Spurs na zawarcin Branthwaite, shi kuwa Mbappe ya taɓa neman komawa Liverpool. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Mai bincike na musamman da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya naɗa ya buƙaci hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa wato Interpol ta sanya ido akan wani ma'aikacin babban bankin Najeriya CBN da wasu mutum biyu. Matakin ya zo ne bayan bankaɗo wasu takardun bogi da sunan tsohon shugaba Muhammadu Buhari na zargin satar dala miliyan 6.200 kafin babban zaɓen 2023. Tsohon sakataren gwamnatin Najeriya ya bayyana haka ne lokacin da ya bayyana a matsayin shaida ta huɗu a shari'ar da ake yi kan tsohon gwamnan CBN Godwin Emefiele bisa zargin karkatar da dala miliyan 6.200. Hukumar EFCC mai yaƙi da yiwa arzikin ƙasa ta annati ta gabatar da ƙarin tuhume-tuhume kan Emefiele da ke da alaƙa kai wajen aikata laifi da cin amana. Boss Mustapha ya ce ba shi da masaniya kan abin da ya faru, ko da cewa ya bar ofishinsa, inda ya ce ya samu bayani a kai ne a Disambar shekarar 2023. Cikin wata wasiƙa mai binciken na musamman ya bayyana sunan Odo Eric Ocheme, wanda ma'aikaci ne a CBN, da Adamu Abubakar da Imam Abubakar a matsayin sunaye uku da aka aikewa Interpol. An aike wasiƙar da aka rubuta ranar 12 ga watan Fabrairu ɗauke da sa hannun Eloho Opoziapo zuwa ga mataimakin babban sufetan 'yan sanda na Interpol. To sai dai rahotanni na cewa mataimakin darekta na sashen ayyuka na babban bankin Najeriya CBN, Mr. Onyeka Obu, ya shaida wa kotu ranar Talata cewa tsohon gwamnan babban bankin Godwin Emefiele bai umarce shi ya fitar da kuɗin dala miliyan 6.230 ga wasu masu sanya ido kan zaɓen kafin gudanar da wannan zaɓen ba. A jiya Talata da yamma ne aka sami hatsarin motoci a Zakaliyo da ke karamar hukumar Jos ta Arewa akan hanyar Jos zuwa Bauchi. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Plateau, Mr. Lonsan, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce hatsarin ya faru ne sakamakon rashin birki na wata babbar mota a tsakiyar cunkoson layin motoci. Hatsarin ya ritsa da motoci biyar, ciki har da manyan motocin Dangote guda biyu ɗauke da kaya. Mota ɗaya tana ɗauke da lodin gishiri, ɗayar kuma lodin fulawa, a cewar Longsan. A cewarsa akalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu, yayin da mutane tara suka jikkata, inda aka garzaya da su babban asibitin koyarwa na jami'ar Jos wato Jude da kuma asibitin Plateau. Hanyar Jos zuwa Bauchi, wacce ke da nasaba da jihohin Arewa maso gabashin Najeriya, na fama da matsalar yawaitar hatsari na manya da ƙananan motoci wanda ake dangantawa da rashin wadatar hanya da kuma hawa da gangara. Ƙungiyar jakadun Gagdi wato Gagdi Ambassadors ta yaba wa mamba mai wakiltar mazaɓar Fanshin Kanke da Kanam wato PKK a majalisar wakilai, Right Honorable Yusuf Gagdi OON, saboda ɗimbin ci gaban da ya samar a wa'adin shi na farko da kuma fara wa'adin shi na biyu, haɗa da aniyar shi na ƙara ƙoƙari gurin inganta rayuwar al'ummar mazaɓar shi. Shugaban ƙungiyar Dikuk Jonathan John, wanda ya yaba mishi a taron 'yan jaridar da ƙungiyar ta kira jiya, ya ƙara da warware wasu mummunan fahimtar da ake yi wa ɗan majalisar game da maganganun shi da ruhin son jihar Plateau, inda ya ce Gagdi ya yi imani da ƙaddarar Allah, sannan yana da ɗimbin kishin jihar Plateau, sannan idan akwai wanda ya fifita jihar Plateau da kishinta, to Right Honorable Yusuf Gagdi yana daga ciki. A yayin da yake jaddada ƙwarin gwiwa cewa Honorable Gagdi zai ci gaba da hidimar al'ummar mazaɓar shi da ma jihar Plateau da ƙasar baki ɗaya, John ya ce Honorable Gagdi ya shiga tarihi kasancewa ya kawo ɗimbin ayyukan gwamnatin tarayya mazaɓar, ya ƙarfafa matasa, ya sama musu ayyuka, haɗa da mayar da kwalejin ilimi ta Pankshin zuwa jami'a, wato university a turanci. Da yake yi wa gwamnati da al'ummar jihar Plateau jajen rikicin da ya yi silar mutuwar mutane da asarar dukiyoyi, John ya ce Gagdi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara taya gwamnan jihar Plateau murnar nasarar da ya samu a kotun koli, wanda hakan ke nuni da cewa Gagdi ya tabbatar da maganar da yake cewa siyasa ta wuce, sannan yanzu lokaci ne da za a haɗa kai domin yi wa ƙasa hidima ba tare da bambancin jam'iyya, addini ko kuma ƙabilanci ba. An ƙara yabawa gwamnan jihar Plateau Barista Caleb Manasseh Mutfwang saboda kishin shi tare da burin ci gaban ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da ma jihar Plateau da Najeriya baki ɗaya. Kantoman ƙaramar hukumar Jos ta Arewa Honorable Samuel Dala Umaru ya yi wannan yabo ne jiya a yayin ba da ofishoshi wa mataimakan gwamnan jihar Plateau na musamman akan harkokin ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Umaru ya buƙaci waɗanda aka naɗan akan su yi aiki domin ci gaban ƙaramar hukumar, inda ya buƙaci jama'ar ƙaramar hukumar a kan su ba su goyon baya.
So ina ba da gaskiya wayannan 'yan uwana da suka samu wayannan matsayi yau za su goyi bayan tafiyan da yake tafiya yake kasa domin cin gaban karamar hukumar local. A hakan nan kuma nake kira da jama'a gaba ɗaya su ba da goyon baya ga wayannan da suka samu matsayi da kuma gwamnati gaba ɗaya na jihar Plateau da kuma shi karamar hukuma.
A yayin da yake jawabi a madadin waɗanda aka baiwa ofisoshin, Honorable Mubarak Isa ya jaddada godiyarsa ga Allah tare da cewa za su iya ƙoƙarin su gurin ci gaban ƙaramar hukumar Jos ta Arewa.
Na Jos North. Kamar yadda nake na faɗa ɗazu, wannan babban task ne. Kuma shi gwamna ya duba cancanta, ya duba capacity, ya duba ƙwarewa, ya duba su waye za su jajirce su taimaka mai kafin ya bada wannan appointment ɗin. Kuma I believe wannan appointment ya zo on merit ne. So it's a big challenge to us, amma kuma is a challenge that worth it. Saboda we are ready to deliver. Kuma insha Allah people should expect the best. People should expect the best out of us.
Bayan ya gode wa gwamnan jihar tare da kira ga waɗanda aka baiwa ofis a kan su yi adalci, shugaban jam'iyyar PDP Honorable Aminu Abdullahi ya yi kira ga malaman addini a kan su ƙara ƙoƙari wurin kira ga jama'a akan muhimmancin zaman lafiya.
Cewa malamanmu mun san mutane ne waɗanda suna da hikima wajen tafiyar da wa'azozinsu, Kiristoci da Musulmi da kuma ma masu addinin gargajiya. Ina kira a gare su duka da cewa su gaya wa mabiyansu su zauna lafiya, mabiyansu su yi daina yawan posting ɗin abubuwa a cikin social media ɗin nan wayanda za su kawo ta. Da wannan nake cewa ya ba mu wayan.
Wakilinmu na tashar Unity FM da TV Jamilu Abdullahi Mazado ya rawaito cewa waɗanda aka baiwa ofisoshin sun hada da Honorable Ajan Auta, Honorable Tony Ogaranduku, Honorable Halima Manx, Honorable Kachalan Moses Choji, Honorable Maureen Odilimo, Honorable Linda Adeyeli da Honorable Zalamufan James. A jihar Yobe kuwa an kwantar da ɗalibai takwas a asibiti sakamakon gobara a ɗakin kwanan ɗalibai mata a jami'ar jihar da ke Damaturu. Gobarar da ta tashi ne daga wata tukunyar gas ɗin girki inda ta ƙone ɗakin kwanan ɗaliban misalin ƙarfe 7 na daren ranar Talata. Hukumomin jami'ar jihar sun ce 'yan kwana-kwanan jami'ar jihar da na hukumar kashe gobara ta jihar ne suka kawo ɗauki. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun Abdulmumini Kolo Gulani ta ce an kwashe dukkan ɗaliban Ba samu asarar rai ba. Ya ƙara da cewa ba a san musabbabin faruwar lamarin ba, amma hukumomin jami'ar na aiki tare da sashen tsaro da kashe gobara na jami'ar domin gano musabbabin faruwar lamarin. Gwamna Mai Mala Buni na jihar ya jajanta wa masu jami'ar da kuma ɗaliban, amma ya yi hamdala saboda ba a samu asarar rai ba. Ya kuma umarci hukumar agajin gaggawa ta jihar da ta samar da abinci, tufafi da shimfiɗu a yayin da gwamnatin za ta sama wa ɗaliban wani wurin kwanan na musamman. A ɓangaren tsaro kuwa, 'yan sanda sun cafke wasu rikakkun 'yan bindiga guda bakwai, cikinsu har da mata biyu, suka kwato kuɗin fansa a hannunsu a Abuja. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama su ne da kuɗin fansa naira miliyan 9 a hannunsu da kuma makamai da rigar silke da guraye da layoyi da kuma miyagun ƙwayoyi. Kakakin rundunar CP Bernard Igwe ya ce kuɗin da aka kama na fansa ne daga dangin wani da suka sace suka biya. Da yake gabatar da su a safiyar Laraba, ya bayyana cewa waɗanda ake zargin sun fito ne daga jihohin Niger, Plateau, Katsina, Kaduna, Borno da kuma babban birnin tarayyar Najeriya. A cewar sa, sun amsa zargin da ake musu kuma suna da hannu a garkuwa da mutane da aka yi a Abuja. Ana ci gaba da bincike kafin a gurfanar da su a kotu, in ji shi. To a labaran ƙetare kuwa, ƙungiyar 'yan tawayen Sudan People's Liberation Movement ta Arewa ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Alhilu ta ce ta ƙwace garin Habila na kudancin jihar Kordofan bayan wani ƙazamin fada da dakarun RSF, kamar yadda gidan rediyon Dabanga na Amsterdam ta intanet ya rawaito a ranar 13 ga watan Fabrairu. Da yawa mazauna yankin Habila sun tabbatar wa gidan rediyon Dabangan cewa ƙungiyar 'yan tawayen ta karɓe iko da garin Habila da ke jihar Kordofan ta Kudu bayan ƙazamin fada da dakarun RSF da suka ci gaba da yi, in ji gidan rediyon. Ya ƙara da cewa mayaƙan na RSF sun janye zuwa yankin Al Dibebat, inda suka bayyana cewa an samu asarar rayuka da ba a san adadinsu ba sakamakon faɗan. A yan makonnin da suka gabata, ƙungiyar SPLM na Alhilu ta haɗa kai da sojojin Sudan domin yakar ƙungiyar RSF a kudancin Kordofan, duk da cewa ta fito fili ta musanta alakarta da sojojin ƙasar. A watan da ya gabata, ƙungiyar tare da haɗin gwiwar sojoji sun daƙile wani hari da RSF suka kai garin Delin da ke kudancin Kordofan. Ana ci gaba da gwabza fada tsakanin sojoji da RSF a cikin wata na 10 sassa da dama na ƙasar. To a labarin wasanni kuwa, Tottenham na son ɗaukan A labarin wasanni kuwa, Tottenham na son ta ɗauki ɗan wasan tsakiya na Chelsea da Ingila mai shekaru 24 Kono idan ɗan wasan ya kasa amincewa da tsawaita kwantiraginsa na yanzu wanda zai ƙare a ƙarshen kakar wasa mai zuwa. Newcastle da Arsenal na cikin shirin kota kwana bayan da aka samu tsaiko a tattaunawar da suka yi tsakaninsu da Brentford da ɗan wasan mai kai hari Ivan Toney mai shekaru 27. Brentford ta bayyana ɗan wasa mai kai hari na Lille da Canada Jonathan David mai shekaru 24 a matsayin wanda zai maye gurbin Toney idan ya amince ya bar ƙungiyar a wannan bazara. Manchester United da Tottenham sun ƙara ƙaimi wajen ganin sun ɗauko ɗan wasan bayan Everton da Ingila Jarrad Branthwaite ɗan shekaru 21, yayin da Chelsea da Arsenal da Real Madrid suma suna sha'awar ɗan wasan. To da wannan rahoto na wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka sa damu da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan da tace labaran kuma na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.